Aya ta 109 na suratul Kahfi. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimislihi madada. Allah ya ce, da dai teku zai zama tawada a riƙa rubuta kalmomin Allah kurum. Allah ya ce, to da teku ɗin nan ya ƙare, tawadar za ta ƙare ƙabla an tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Allah su ƙare, teku zai ƙare. Allah ka samu na tsoronka. Allah ya ce, kai, walau ji'ina bi mislihi madada, ko da za mu zo da irin wannan tekun ta wajen yawa, a ninka a ƙara saboda a mai da shi tawada ana rubuta kalmar Allah, kalmar Allah ba za ta ƙare ba. Yanzu a nan wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai a suratul Luqman aya ta 27, nan ma Allah ya ba da misali mai kamar haka. Ya ce, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamu, da dai a ce duk bishiyar da take doron ƙasa za a fere ta a mai da ita alƙalami, in ji Allah. A mai da duk wata bishiya da take duniya a mai da su alƙaluma. Wal baharu ya mudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin, tekun da ke duniya amaninka ya kai bakwai, a mai da shi tawada. Allah ya ce ma nafi da kalimatullahi, kalmomin Allah ba za su kare ba. Sai ya ce inna Allah azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. A waɗannan ayoyi guda biyu, waccan aya ta 109 suratul Kahfi da wannan aya ta 27 na suratul Luqman, suna gwada cewa kalmar Allah ba ta karewa. Me yasa? Saboda kalmar Allah ta shafi zatin Allah, ba yadda za a yi ta kare. Kalmar Allah subhanahu wa ta'ala ba ta karewa. Amma idan aka ce halittun Allah fa suna karewa, halittun Allah suna karewa. Don haka yasa alqur'ani kalmar Allah ne, saboda haka yasa alqur'ani ya zama gagara ba ɗau. Duk abin da za a yi ta in duniyar ta kusa karewa sai Allah ya ɗauki abin shi. Don haka alqur'anin ba a ganin ƙarshensa. Saboda me? Saboda alqur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah kuwa ta shafi ilimin Allah. Ilimin Allah ko babu wanda ya isa ya ce ya ga ƙarshensa. Amma da a ce alƙur'ani halittan Allah ne, to babu shakka da an ga ƙarshen alƙur'ani. Me yasa? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kullu man alaiha fani, duk abin da ke doron ƙasa in dai halitta ne sai ya ƙare. Amma kaga alƙur'ani da yake ba halitta ba ne, maganar Allah ne, ilimin Allah ne, saboda haka alƙur'ani ba zai ƙare ba.